Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Karamci. Littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe. Wanda Tijjani Isa da ke kasuwar Fanteka ta hannun Nafi Umati Bookshop da ke kasuwar Kawo suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Nadiya ta ce, "Kin san dalilin da yasa kike tsoronsa?" Da sauri Nafisa ta girgiza kai alamar cewa a'a. Ta ci gaba da cewa, "Saboda tun farko bai sabar miki da hakan ba, kuma mai yiwuwa ke kuma dama can akwai ɗan tsoronsa a cikin zuciyarki, ko da yake ni ɗin ma hakan take. Kowa yana tsoronsa saboda zafin zuciyarsa da rashin sakar fuska ga ƙannensa. Ni dama sa'a na ci tamu ta zo ɗaya da shi, amma ai da ba hakan muke ba." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Sis, cewar Nafisa, gaskiya na san ina jin damuwa da yawa irin yadda yaya Jabir ke min har cikin raina. Na san ina ƙaunar ɗan uwana, ba na so ko kaɗan na gan shi cikin damuwa. Ba komai ya kawo hakan ba, tsabar ƙauna da shaƙuwar da muke yi ne da shi. Amma lokaci ɗaya ya sauya, to wallahi ni ma daga yau zan sauya. Ba wai rashin kunya zan yi masa ba, a'a, fita zan yi daga harkarsa, ni ma na ci gaba da tawa harkan. Duk wani abin da na san baya so shi zan dinga yi cikin gidan nan, dan shi ma ransa ya ɓaci, tunda shi ba babana ba ne, kuma ba mijin da zan aura ba ne, dan kawai yana yayana. Ba zan goyi bayan ki ta wannan fuskar ba. Idan har ta wannan hanyar kika biyo masa, to ina mai baki tabbacin rashin shirin da kuke yi zai mafi na da, kuma kin ga ke ce a ƙasa, Nadiya ta faɗa. Nan dai ta shiga bata shawarwari, amma fafur Nafisa ta ki ɗaukar ɗaya daga cikinsu. Ta ce mata ita dai tana nan akan bakanta, sai dai idan za su daina rashin shirin ma gaba ɗaya, don ya ga tana bin sa ne sau da ƙafa. Babu yadda Nadiya ta iya, dole ta rabu da ita, ganin ta dage akan abin da ta ce. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci soyayya mai ƙarfi da shaƙuwa tsakanin Mus'ab da Nafisa ta ƙullu. Tun suna yi a ɓoye har suka soma fitowa da shi fili, iyayensu suka gane. Ba ƙaramin daɗi hakan ya yi musu ba gaba ɗaya. Zaune suke a falon daga shi sai ita, suna kallon tauraron ɗan Adam. Ya gyara zamansa ya kalli mai ɗakin nasa ya ce, "Hajiya Kaltum, ko kin san yaran nan ba ƙaramin faranta min rai suka yi ba, da suka daidaita kansu kamar sun shiga cikin zuciyata sun ga abin da nake ƙuduri kenan? Buri na dama na haɗa su aure, sai kuma gashi da kansu sun nuna suna ƙaunar junansu. Kin ga kenan faɗuwa ta zo daidai da zama, mu babu abin da za mu iya illa mu sanya musu albarka." Ita ma ta amsa da cewa, "Haƙiƙa ne ma hakan ya yi min daɗi har cikin raina. Mus'ab yaro ne mai natsuwa da hankali, kuma kowace irin iyaye ne za su yi alfahari da samun siriki kamar sa. Kuma ni ma Alhaji na jima da san hakan ta kasance, tuntuni na fuskanci hakan, tun Nafisa tana yarinya yake ƙaunarta, yana cewa matarsa ce, wanda hakan ne ya yi sanadiyar dawowarsa gidan nan, ya tare har ko kawo ya zuwa yau. Ashe dama Allah ya tsara hakan, ita ce matarsa." Rigingimu sun sha faruwa tsakaninsa da ɗan uwansa Jabir, har faɗa suke yi akan Nafisa, kowa yana cewa matarsa ce. Na sha rabiyar faɗa tsakaninsu. Wata rana na zo na gansu suna ta jale-jale da ita, wannan na ja wannan na ja, ita kuma ta hau kuka, da ƙyar na iya raba rigimar. Na karɓe ta, na ce to tun da haka za ku yi, na daina ba ku ita gaba ɗaya. Take a nan Jabir zai yi fushi, idan ta ɗauro ma ranar ya daina yi wa kowa magana, kai abinci ma ranar ba zai ci ba, ya dinga fushi da kowa kenan. Da zaran Mus'ab ya ga ran ɗan uwan nasa ya ɓaci, to fa babu zaman lafiya, ya shiga damuwa kenan. Ya zo guri na ya ce min, "Mama, ni dai na haƙura a ba wa Jabir Nafisa, ba na son ta tunda shi ne babba, kuma ni ba na son na ga yana fushi da ni, ina damuwa da hakan." Nan zai shiga yi min magiya akan na bashi Nafisa ya kai masa ita ya bashi haƙuri, ya ce ya bar masa ita. Ganin irin damuwar da yake yi, Hakan ya sa sai in tausaya masa in ba shi ita in ce ya kai gurinsa. Ka san Jabir da taurin zuciya, ko ya kai masa ita baya sauraron sa, sai yayi yayi daga baya sai yayi dariya. To daga wannan lokacin an shirya, sai wani lokaci idan hakan ta ƙara kasancewa, sai su ɗora daga inda suka tsaya. Sun sha yin faɗa da Jabir sau da yawa, Mus'ab ya sha haɗa kayansa, wai zai koma gida, duk akan Nafisa. Haka Mus'ab zai sani a gaba yana kuka yana cewa shi dai gida zai koma. Ya gaji da abin da Jabir yake yi masa, har raina bana jin daɗin hakan. Nan zan sa Jabir a gaba ne masa tattas na ce masa idan ka dawo sai na faɗa maka, ko dan ya ga bana faɗa maka ne? Kuma ne masa kasheji idan har ya kuma taɓa min bebi sai na ɓata masa rai, kuma daga yau na ba wa Mus'ab ita duka, da ita zai koma gidansu, kuma bai isa ya taka ya je gidansu ba. Shi ma kukan ya shiga yi yana bani haƙuri kar na faɗa maka, kuma ya yi alkawarin ba zai sake faɗa a kan Nafisa ba. Ya zo ya kama hannun Mus'ab yana kuka yana ba shi haƙuri a kan ya daina, kuma ya bar masa ita tunda mama ta ce shi ne yayanta, kai kuma mijinta, ni zan ɗaura muku aure, to daga yau na daina ɓata maka rai, don Allah Mus'ab ka yi haƙuri, ka daina kuka haka, na san idan Abba ya ji zai yi fushi da ni sosai, kuma ka ba wa mama haƙuri kar ta baka Nafisa ku koma gidanku da ita. Na daina saka ka damuwa. Da sauri Mus'ab ya rungume Jabir yana cewa, da gaskiya ya Jabir ka bar min Nafisa, kuma kai ne zaka ɗaura mana aure da kanka? Na gode Jabir ɗina, daga yau duk abin da daɗi ya siyo mana da wanda Abba zai siyo mana duk zan haɗa in baka, kaga sai mu daina faɗa ko? Kuma ni ma na daina ɓata maka rai. Nan dai suka shiga shirmansu na yarinta, lokacin suna da shekaru 9 9, ita kuma Nafisa tana da shekara 1. Na kalle su, na yi ɗan takaitaccen murmushi da ‘yar wata ƙwalla da ta fito min na tsabar tausayin yaran nan, ganin yadda suke ƙaunar junansu, duk da zuciyar da Jabir yake da ita, to ko kaɗan baya so ya ga ya ɓata wa Mus'ab rai, don wani sa'in ma idan Mus'ab ya yi fushi har ya fi Jabir ɗin zuciya, don shi baya saurin saukowa har sai Jabir ɗin ya biyo ta gurina wai don Allah na taya shi bashi haƙuri. Ka san abinka da mai haƙuri bai iya fushi ba. Sau da yawa nakan share shi har sai na ga damuwar tashi ta yi yawa, sannan zan taya shi mu je rarrashin Mus'ab ɗin, wanda dama ni ce na koya masa hakan, shi ma yana ramawa don su zauna lafiya. Amma idan baya masa haka, to kullum shi kaɗai ne zai rinƙa shiga damuwa. Na sha masa faɗa amma sai ya yi dariya ya ce min, wallahi mama, ni ba zan iya fushi da Jabir ba. Na ce masa, to ka kuwa san ba zai daina yi maka abin da ba ka so ɗin ba. Kamar wasa, ranar da Mus'ab ya fara nashi fushin, ni kaina sai da abin ya ban tsoro. Dan nashi har ya fi na Jabir ɗin, da ƙyar na shawo kansa daga baya na faɗa masa ya daina irin wannan ya yi yawa. Buɗar bakinsa sai cewa ya yi, mama, ai ke ce kika sani, dama na faɗa miki ni ban iya ba. Na ce masa to daga yau kada ka ƙara. Daidai nan ne Alhaji Usman ya yi dariya mai isarsa ya ce yauwa ya yi maganin ki kenan. Ta ce ai kuwa ya yi. Don baka san me ya yi mun ba, yaron nan tun safe da ya shiga ɗaki ya rufe kansa bai buɗe ba sai goshin magariba. Mun yi kira, mun yi roƙon, amma yaron nan ko motsi bai yi ba. Na haƙura na koma tunanin ko ya yi barci ne. Kai, in taƙaita maka yaron nan na yi sawu ya fi sau 10, amma ya ƙi amsa ni. Sai dai idan na bar gurin su dinga magana shi da Jabir. Amma shi ma ba maganar arziki ba, illa cewa yake yi, ka yi haƙuri ka buɗe, shi kuma ya ce na ƙi ɗin ba zan buɗe ba. Ranar haka muka yi ni ya ƙi buɗe ɗakin nan, sai daga baya na koma bayan ɗakin inda na jiyo muryar Jabir ɗin yana faman bashi baki, ni ma na je na hango shi takure guri guda, na shiga yi masa faɗa da hargagin zan yi wa mominsa waya, ta zo ta maida shi gida kowa ma ya huta. Babu shiri ya je ya buɗe min ƙofa ya shiga bani haƙuri, wai ba zai sake ba. Tun ranar bai sake yi mana makamancin haka ba, sai dai shi ma wata rana idan mutumin ya taɓo shi, shi ma sai ya rama. Alhaji Usman ya ajiyar numfashi ya ce, lallai Kaltum kin sha dirama, amma tsabar san kai irin naki ko ki faɗa min irin wannan na faruwa a gidan nan. Sai dai ma ina ganin wata rana suna ‘yar tsama, Amma sam ban yi tunanin abin ya kai har haka ba, to Allah dai ya kyauta, kuma duk shirmen yarinta ne. Gashin yanzu da suka girma suka san ciwon kansu sun daina. Haka ne, cewar mama wato Hajiya Kaltum. Alhaji Usman ya ce, to mutumin naki ya ce miki yana da wacce yake so ne a cikin dangi ko a waje? Ta girgiza kai tana cewa ko ɗaya bai faɗa min ba, sai dai mu saka masa idanu zuwa wani lokaci mu gani ko zai sanar da mu. Kaga idan sun samu ne, idan har ya fitar sai a haɗa gaba ɗaya da shi a yi komai lokaci guda kowa ma ya huta. Alhaji Usman ya amsa da cewa ƙwarai kuwa, da abun ko ya zo mana cikin sauƙi, to babu abin da za mu ce illa kawai mu yi wa Allah godiya da kuma roƙon ya nuna mana bikin lafiya, shi kuma mu yi masa addu'a Allah ya bashi ta gari kamar yadda ɗan uwansa ya samu. Murmushi Hajiya Kaltum ta yi tana cewa amin ya Allah, amma dai ina yi waɗannan fatan alkhairi ya samu mace ta gari wacce za ta zamar masa jigon rayuwarsa da kyautata masa, ta so shi sosai, ta dinga ba shi kulawa yadda ya kamata. Fata na ma tafi ƙanwar tasa halin ƙwarai. Ya amsa da cewa oke, na gano ki. A rayuwar nan samun ɗiya kamar Nafisa ta yana da wuya, ko za a samu to ba su da yawa. Ta ce masa to cikin kaɗan ɗin nake son ɗana ya samu. Gabaki ɗayansu suka saka dariya. Zuri'ar Mansur Nage zuri'a ce da Allah ya albarkace ta ya kuma rufa mata asiri, son juna tsakani da Allah, zumunci da rashin bambanci to duk akwai su cikin wannan tsatsan. Mansur Nage wanda shi ne ya zama kaka gurin su Nafisa ɗan asalin ƙasar Yemen ne. Yanayin al'amuransa na kasuwanci tsakanin Najeriya da Yemen tun duniya na kwance, hakan ya rabo shi da ƙasar ya dawo nan ƙasarmu Najeriya. Amma hakan bai hana shi zuwa ƙasar tasu ba akai-akai don sana'ar fata yake yi. Idan an je mai ta a nan sai ya fitar da ita zuwa ƙasar su can. Alhaji Mansur Nage fitacce ne a nan ƙasar tamu Najeriya. Ya yi suna sosai a lokacin nasa. Haka ya ci gaba da janyo 'yan uwansa cikin harkokin da dama sun dawo Najeriya. Wasu na irin sana'arsa, wasu kuma suna yin wata daban. Allah ya albarkace shi da mata guda ɗaya Hajiya Aisha da 'ya'ya biyar. Alhaji Usman wato mahaifin Nafisa da Jabir, sai Alhaji Umar mahaifin Mus'ab, sai Hajiya Hafsat mahaifiyar Sunadiya, sai Anta Auda, sai ɗan auta Alhaji Suleiman wanda suke kira da suna Uncle Bature. Haka Allah ya ba su 'ya'ya masu nagarta da san junansu, tarbiyya kam sun tashi da ita. Hajiya Aisha ita ma 'yar ƙabilansu ce, can ya auro ta, ya taho da ita nan da 'ya'yansu guda uku, Usman, Umar da Hafsat, duk a can aka haife su. Rauda da Uncle Bature su ne aka haife su a nan ƙasar tamu ta Najeriya. Kowannensu ya samu yana ba wa na gaba da shi girmansa. Bayan haka Alhaji Mansur Nage ba a iya 'ya'yansa ya tsaya ba, kusan da yawa cikin 'ya'yan 'yan uwansa shi yake kula da harkokin karatunsu. Haka ya haɗa 'ya'yansa da na 'yan uwansa ya riƙe tamkar shi ne ya haife su. Kafin Allah ya yi masa rasuwa, sai da ya aurar da 'ya'yansa Usman da Umar da kuma Hafsat wanda ya aurar da ita ga ɗan ƙaninsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya wato Alhaji Mutallif. Rauda da Uncle Bature ne kawai bai ga aurensu ba. Ya rasu ya bar mata da 'ya'ya da 'yan uwa cikin alhini, kowa sai faɗan alkhairansa yake yi. Haka dama rayuwa take. Lokacin da 'yan uwan babansu suka sanar da Alhaji Usman ko Umar su bar aikinsu su dawo su ci gaba da harkokin da mahaifinsu yake yi, amma suka nuna ba su da sha'awa, sai da suka yi musu dole sannan Alhaji Usman ya dawo aka ci gaba da gudanar da komai da shi. Cikin yardan Allah, kamfanin ya ci gaba da samun ci gaba fiye da lokacin ma da mahaifinsu na raye. Haka suka haɗu suka ƙulla dukiyar da shi da 'yan uwan mahaifinsa har aka raba musu gado kowa ya samu kasansa. Cikin ikon Allah, kamfaninsa sai ya faɗo hannun shi da ɗan auta wato Uncle Bature. Haka ya ci gaba da juya musu, sauran duk sun mallaki dukiya mai tarin yawa. Shi ne zai zame masa komai na rayuwa wanda uba kan yi wa ɗansa, don haka tun da ya gama ƙaramar sakandare ya ce ya zaɓi ƙasar da yake son yin karatu. Da farko iyayensa sun nuna ya bar shi ya gama sakandare ɗinsa ya yi jami'a a wata ƙasar, ya nuna rashin dacewar yin hakan. Babu yadda ya iya da shi, dole aka biye masa. Ƙasan Qatar ya tura shi, sai dai duk shekara yana zuwa sau ɗaya ya yi wata 3 idan sun gama section.
Ya yi wata 3. Haka dai ya ci gaba da kula da rayuwar kowa na dangin nan har Allah ya kawo yau sun manyanta a cikin danginsu. Shi kuma ya koma shi ne ya zamo mahaifinsu. Don komai halayya na mahaifinsu ya ɗauke, yana aiwatar da komai har ya ninka lokacin da mahaifinsu ma yake raye. Haka ko da yaushe arzikinsa sai ninkuwa yake yi fiye ma da na da. Familin ya zamo kyakkyawan family kuma suna alfahari da kansu. Kamar daga sama ta jiyo sallamarsa, da kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta tuna ɗimbin ladan da alkhairin da yake cikinta. Daga nan sai ta amsa ba tare da ta kalli inda yake ba. Cikin zolaya ya zo gabanta ya durƙusa, ya kama kunnuwansa bibbiyu yana cewa, "Ina neman afuwarki sahibata, na san ban kyauta miki ba, don Allah daure ki ɗan yi min murmushi, kada fushinki ya taɓa zuciyata." Basar da shi ta yi, ta miƙe za ta bar masa falon, ya sauri ya sha gabanta ya ce, "Me kike nufi da hakan?" Cikin tsiwa ta ce masa, "Don Allah na ce ka bani hanya na wuce, ina da abin yi." "Ok, ni bani da abin da zan yi na zo wurinki ko? Ai ni dama ban kira ka ba, kai ne kaga za ka iya. Ka je ka yi abin da zai fiye maka, ni ma na je ne nawa," ta faɗa cikin ɗaurewar fuska. Murmushi ya yi ganin yadda ta ɓata ranta sosai sannan ya ce, "Nafisa, kina ganin hakan da kika yi ya dace da ni?" Shiru ta yi bata amsa masa ba. "Baki ce da ni komai ba?" ya sake tambayar ta. Cikin sanyin murya ta ce masa, "To ni ma abin da ka yi ya dace a gabana kana ɗaukan wayan 'yan matanka? Ka san zan jure komai amma ban da wannan." "Ok, to ki yi haƙuri ba zan sake ba. To amma ki saurare ni in faɗa miki yadda muka yi da ita, idan ya so sai ki yanke mun hukuncin da ya dace da ni." Wata harara ta sakar masa tana cewa, "So kake yi ka ƙara ɓata min rai kenan ko? Kaga idan dama akan maganar ka zo gurina, gwara ma ka koma ina da abin yi." Cikin sauri ya ce mata, "To ya riga ya wuce, zo mu zauna ki bani wani labari mai daɗi tunda bani da abin yi. Yanzu komai ya wuce zan kasance da ke. Wannan lokacin kina faranta min rai da kalaman soyayyanki masu daɗi." Babu yadda za ta iya da shi, dole ta biye masa. Suka koma suka zauna a falon da ya amsa sunansa falo. Can sai ta ce masa, "Ya Mus'ab, wai kai me yasa baka jin kunya ne idan mama ko Abba suka shigo suka ganka muna tare?" "Sun sani kuma dalili na na yin hakan don su gaji da ganinmu ne a haka su haƙura su bani matata na ƙara gaba kowa ma ya huta, tunda na ga sun basar da maganar ko a family meeting ma ban ji suna maganar ba. Kin ga kuwa da sauran magana, amma idan sun ga na so mu nuna naci na a fili sa sanar da maganar kowa ma ya sani sai a fara maganar biki. Ko yaya kika ce matata?" Ni dai ban shirya aure yanzu ba. "Me kika ce?" Ya faɗa cikin ɗaga murya sannan ya ci gaba da cewa, "Ok. Ko ke ce ma kika ce musu haka don kawai ke baki shirya ba? Kai ma dai zancen kake so, ni na isa na tara Abba da maganar aure don bani da kunya? Ni da bani da ita, ai zan tunkare su da ita ko kuma na tura babban yaya ya gabatar da komai tunda shi dai ya tsaya ruwan ido, wai shi har yanzu bai ga wacce te masa ba, in ba wancan koɗaɗɗiyar baturiyar ba, wai ita Anita Brown abokiyar karatunsa. Ni dai ban ce ba, idan kuma kana tunanin ya Jabir ɗin zai maka jagora, ai sai ka fara. Dama ya Jabir yana da budurwa ban ji yana maganar ta ba. Na ji ka kira ta wai Bayahudiya. Kana ganin su Abba za su yarda da aurenta? Ashe ma zai faɗa miki tunda kuna makamanciyar wannan maganar da shi. Ko ni nan da kika gani muna tare, ya sauya min idan dai akan maganar 'yan mata ne. Ni dai mace ɗaya na san Jabir yana so a rayuwarsa, ita ce Anita Brown. Na san har yanzu yana son ta, kuma suna waya har gobe. Matsalar dai ɗaya ce, ya san idan har ya furta wasu Abba ba za su taɓa yarda da buƙatarsa ba. Don tun farkon tafiyar mu, su Abba sun ja mana kunne banda soyayya da Turawa, don akwai su da naci matsawar suka nuna suna son ka. To babu makawa fa sai kai ɗin. Matsalar da ya san zai fuskanta idan har ya sanar da su ba amincewa za su yi ba, na san shi ne ya sa har yanzu yake yawan jefa kansa damuwa, sau tari ya fi son ya keɓe kansa cikin jama'a. Sau da yawa na sha faɗa masa gaskiya ya fitar da ita a cikin ransa, tun da ya san hakan ma ba mai yiwuwa ba ce, Amma ya ƙi, har cewa yake yi shi kuwa idan har ba a bar shi ya aure ta ba, sai dai ya zauna babu aure. Idan ya yi hakan, mai yiwuwa su gaji su bar shi ya je ya aure ta idan sun ga bai fitar da matar da zai aura ba. Duk yadda na yi da shi sai ya nuna min ba haka ba ne. Kai, ƙarshe ma dai mu ƙare da faɗa. Kin dai san zafin zuciyarsa. Gaskiya ya Jabir shi da kansa yake nemo wa kansa matsala mai wuyar warwarewa. Banda abinsa ga nan da yawa a cikin dangin nan, ya zo ya nema mana, amma shi ne zai je ya jefa kansa cikin damuwa. Ni da cikin zuciyata har na yi masa kamun Nadiya, ganin yadda suke shiri har nake tunanin ko soyayya ce tsakaninsu. Ka ce a banza nake ɓata wa kai na lokaci. Dam! Ya ji gabansa ya yi mungun faɗuwa da ya ji ta ambaci sunan Nadiya, can dai ya dake ya ce mata, kina ganin zai yarda da wannan haɗin naki? Kai ka fi kowa sanin halinsa, idan yana da tunanin hakan cikin ransa, ba na jin zai ƙwallafa ransa akan wannan baturiyar da kake maganin yana matuƙar ƙauna. To amma duk da haka zan ci gaba da taya shi da addu'a, idan har itan alkhairi ce a gare shi, Allah ya kawo hanya mafi sauƙi da su Abba za su yarda har su amince ya aure ta. Dan kaf duniyan nan bayan kai babu mutumin da nake so na ga ya kasance cikin farin ciki da samun komai na rayuwa kamar Yaya Jabir, domin ina matuƙar son duk abin da yake so idan dai abin zai faranta masa rai. Yanzun hakan ka sanya min son Anita Brown tun da na ji ita ce macen da yaya na yake so kamar ransa. Matsawar ya rasa ta to zai iya haƙura da aure. Murmushi Mus'ab yayi yana cewa, a gaskiya Nafisa kina ji da Yaya Jabir sosai, kuma ni kaina zan taya shi da addu'a. Allah ya kawo masa mafita akan matsalolinsa. Ta amsa masa da cewa amin. Ya ce maganar Nadiya ina ganin ki ajiye ta a guri guda, kar ma ki yi masa tunda kika ga bai furta mata ba, ina ganin ki bari ya fi ki hangen abin da ya fi dacewa da shi. Ta ce ni na isa tunda na ji ga abin da yake cikin ransa, ai dole na bar maganan nan a inda muka yi da kai. Na shiga yi masa addu'a ko ya ka gani. Ya kanne ido guda ɗaya sannan ya ce mata eh hakan ne, ina ganin hakan shine ya fi dacewa. Madam, tun da muke da ke baki taɓa yi min rowa ba sai yau. Cikin shakka ta ce masa rowa? Wace iriyar rowa kuma? Tun zuwa na har kawo yanzu babu wani ɗan abin jiƙa maƙogwaro da kika kawo min. Kin banni sai surutu nake ta zubawa. Gashi har maƙogwaro na ya fara yi min zafi, yawuna ya fara ƙafewa. Ta ce masa ina ganin ba ni ce ya kamata na baka ba, sai ka je gurin sauran 'yan matanka su baka tun da yau na yi maka rowa. Murmushi ya ce mata Nafisa kenan, wai ke ma kin iya magana ko? To tun da kin hana ni bari na ɗauko da kaina tun da na san ma'ajiyar ba baƙona ba ne. Lokaci na gaba na je wurinsu tun da hakan kika fi so. To jama'a masu sauraron mu, ku ci gaba da bin mu tiryan-tiryan cikin wannan littafi mai suna Karamci domin jin yadda za ta kasance. A madadin marubuciyar Sa'adatu Waziri Gombe, Maryam Hussaini Baba ita ce mai kula da shirin. Wanda ya ɗaukan min shirin Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.